Lokacin da labari ya riski Gimbiya Shulaiba cewa da sarki da dokinsa sun lume a cikin teku, an neme su sama da ƙasa an rasa, sai ta fashe da kuka. Da ƙyar kuyanginta suka ɗauke ta suka ɗora ta akan doki aka tafi da ita gida. Nan da nan labari ya cika gari cewa sarki da dokinsa sun halaka a can bayan gari cikin teku. Nan fa hankalin jama'a ya dugunzuma, aka kama kuka. Cikin ƙanƙanin lokaci fada ta cika maƙil da jama'a. Ana ta koke-koke da zulumi cikin tsananin baƙin ciki. Ba komai ne ya sa jama'ar gari suke wannan baƙin ciki ba face sanin cewa yanzu fa mulki ne zai koma hannun Waziri Akiyanu. Idan kuwa mulkin ya koma hannunsa, talakawa sun shiga uku, babu wanda za su ji daɗi face masu mulki da tajirai. Lokacin da labari ya riski Waziri Akiyanu da muƙarrabansa cewa sarki ya hallaka a cikin teku, sai farin ciki ya lulluɓe su, suka ji kamar su zuba ruwa a ƙasa su sha. Tun kafin su iso fada suka fara rabawa makaɗa da mawaƙa dukiya suna shiga aikinsu. Kafin a jima kuwa tuni su Waziri Akiyanu sun halara a fadar don ƙaddamar da bikin naɗin sarautarsa. Kafin ya hau karagar ne makaɗa da mawaƙa suka yi ta cashewa. Bayan nan sai Waziri Akiyanu ya miƙe ya yi bayanin tsautsayin da ya sami Sarki Aminul Has, har ma ya matso hawayen ƙarya yana mai nuna baƙin cikinsa, duk da ya san cewa jama'a sun san cewa murna yake da faruwar tsautsayin. Bayan ya gama jawabi sai ya tafi zuwa kan karagar mulkin don ya zauna. Ba zato ba tsammani sai aka jiyo sukuwar doki gaba ɗaya. Jama'ar da ke fadar suka waigo suka dubi bakin ƙofa, sai ga Aminul Has bisa wannan dokin a sukwane, da shi da dokin duk a jike suke sharkaf da ruwa. Al'amarin da ya jefa kowa a cikin mamaki kenan. Shi kuwa Waziri Akiyanu sai ya kasa zama a kan karagar mulkin, ya kame kamar gunki saboda tsananin mamaki da jin kunya. Da shi da muƙarraban nasa duk sai ido ya raina fata. Sarki Aminul Has ya zo har gaban karagar mulkin, fuskarsa cike da annuri. Da zuwa sai ya ja tunga ya sako daga kan dokinsa ya nufi kan karagar. Waziri Akiyanu ya matsa gefe ɗaya ya ba shi hanya. A na lokaci Gimbiya Shulaiba na can cikin turakarta tana share kukan baƙin ciki. Tana cikin haka ne wata kuyanga ta zo ta tabbatar mata da cewa ai ga sarki can ya dawo a cikin ƙoshin lafiya. Kwatacin wannan batu sai ta miƙe zumbur ta ruga zuwa fada. Da zuwanta bakin ƙofar fada sai ta hango Aminul Has a zaune bisa karagar mulki. Jama'a na kewaye da shi suna taya shi murna tsira da rayuwarsa. Kawai sai ta tsaya a bakin ƙofar tana ƙyalƙyala dariyar farin ciki. Bayan Sarki Aminul Has ya gama karɓar jajen murna sai miƙe tsaye ya fuskanci jama'a ya ce, ya ku jama'ar wannan birni na Misira, na fuskanci cewa kun yi matuƙar mamaki da kuka ga na dawo gare ku a raye. Hakika akwai al'ajabi a cikin wannan al'amari. Don haka akwai buƙatar na yi muku bayanin yadda aka yi na kuɓuta da rayuwata. Da farko lokacin da dokina ya zabura da ni ya kama gudun tsiya da ni, sai hankalina ya duguzuma ainun, domin ni ne na yi kiwon dokin tun yana ƙarami, kuma ko sau ɗaya ban taɓa jarraba yin gudu da shi ba. Haka kuma babu wanda ya taɓa hawa dokin in ba ni ba. Ko da na ga na kasa sarrafa wannan dokin don na tsaye da shi, sai na rungume ƙaddara na zuba ido kawai na ga inda zai kai ni. Ban ankara ba sai gani na yi ya afka da ni cikin teku. Kafin na yi wani yunƙuri da ni da shi mun lume zuwa ƙarƙashin tekun. Ba zato ba tsammani kuma sai na ga mun ci gaba da tafiya a ƙarƙashin ruwa tamkar akan doron ƙasa muke ba a ruwan ba. Nan ne fa na daɗa cika da mamaki ainun. Haka dai dokin nawa ya yi ta tafiya da ni a ƙarƙashin teku har tsawon sa'a 5. Kawai sai na ga ya juyo da baya cikin tsananin gudu fiye da na farko, tamkar girtawar tauraruwa mai wutsiya. Nan nan muka iso bakin gaɓar tekun muka fito waje. Fitar mu ke da wuya sai dokin ya tsugunna ƙasa ya kama kumallo, nan take ya amayar da wata irin baƙar ciyawa. Duk wannan abu da ya faru hannuna na riƙe da wannan sanda, shi kuwa takalmin nan da ke ƙafata bai bar jikina ba. Kwatsam sai na ga wani guntun aljani ya bayyana a gabana wanda bai fi a kife shi da kwando ba. Aljanin ya yi sujjada a gare ni ya ce, an gaishe ka ya wakilin adalin sarki, ka kwantar da hankalinka, ka sani cewa in dai kana tare da wannan sanda ta hannunka da kuma wannan takalmi na ƙafarka, babu wani tsautsayi da zai same ka. Ko da jin wannan batu sai na cika da mamaki na ce, kai kuma waye, ya aka yi ka san wannan al'amari? Ko da jin wannan tambaya sai aljanin ya bushe da dariya ya ce, ni sunana Makanul Urut, kuma na kasance mai tsaron wanda duk yake tare da wannan sanda da takalmin. In baka mance ba, asalin waɗannan abubuwa biyu na mahaifin matarka ne, wato Abu Hakim. A A wajensa ta gaje su. Labarin waɗannan sanda da wannan takalmi mai tsawon gaske ne. Ko da za mu kwana 7 a nan ba zan iya gama jawabi ba. Ina sanar da kai cewa maƙiyanka ne suka ciyar da wannan doki naka wata ciyawar sihiri don ya haukace ya je ya hallakar da kai. Lokacin da ya afka da kai cikin tekun ne na biyo ku ciki, na aza dokin a kaina na ci gaba da tafiya da ku, kuma na dinga zuƙo iskar numfashi daga can saman tekun ina feso muku kuna shaƙa. Wannan shine iyakar bayanin da zan iya yi maka a yanzu, sai kuma idan ka sake gani na a karo na biyu. Ko da gama faɗin haka sai aljanin ya ɓace ɓac, ɓacewarsa ke da wuya sai na tashi doki na tsaye, na haye kansa na taho nan fada. Ni ma yanzu da wannan kalami nake muku sallama, don haka na sallami kowa ya tafi zuwa gida, a sanar da sauran jama'a waɗanda ba su san hallarata ba cewa ina nan a raye ban mutu ba. Nan take fada ta watse, jama'a suka tafi zuwa gidajensu suna masu farin ciki. Al'amarin su Waziri Akiyanu kuwa batun baƙin ciki a cikin zuciyoyinsu ba sai an faɗa ba, domin yadda suka ga rana haka suka ga dare. A wannan rana kashe gari da sassafe suka yi shiri, su takwas suka tafi zuwa wani ƙauye da ake kira Bahus a sirrance don ziyarar wani maƙetacin boka wanda ake kira da Shuburul Uzab. Boka Shuburul Uzab ya shahara a cikin yankin ƙasar Misira, har ma ana ganin cewa in banda Boka Hadimul Asur babu wanda ya fi shi ilimin tsafi. Da rana tsaka su Waziri suka isa gidan Boka Shuburul Uzab, inda suka iske shi tsaye a ƙofar gidansa. Ya ƙura musu idanu yana mamaki. Ko da suka matso dab da shi sai ya dube su ya tuntsire da dariya ya ce, "Lale marhaban da manyan baƙi waɗanda na daɗe ina jiran zuwansu a irin wannan rana." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama su Waziri Akiyanu, suka sako daga kan dawakansu cikin sanyin jiki, gaba ɗayansu suka risina suka kwashi gaisuwa. Sannan Waziri ya dubi Boka Shuburul Uzab cikin nutsuwa ya ce, "Ya kai wannan boka mai daraja, kai kuwa menene dalilin da yasa kace ka daɗe kana jiran zuwan mu gare ka? Idan har kana son mu ziyarce ka, me yasa tuntuni baka aika mana mun zo ba?" Ko da jin wannan tambaya sai Boka Shuburul Uzab ya bushe da dariya sannan ya ce, "Ya kai babban waziri, ka sani cewa amsar wannan tambaya tana buƙatar a saurare ta a cikin nutsuwa. Ku kuwa yanzu gashi babu nutsuwa a tare da ku, domin kun gaji ainun kuma kuna buƙatar abinci da abin sha. Don haka zai fi kyau mu shiga daga cikin gidana, ku zauna ku sami nutsuwa tukunna." Ba tare da wata gardama ba sai su Waziri Akiyanu suka bi Boka Shuburul Uzab a baya har izuwa cikin turakarsa. Da zuwa suka iske an tanadar musu shimfiɗu da abinci da abin sha irin nasu na sarakai. Kawai sai Boka Shuburul Uzab ya umarce su da su zauna su kintsa cikinsu, shi kuwa sai ya wuce zuwa wani ɗaki daban, bai fito ba sai bayan sun gama kintsa cikinsu. Boka Shuburul Uzab ya zauna a gefe ɗaya yana mai fuskantar su. Boka Shuburul Uzab ya ce, "Ya ku waɗannan manyan baƙi, na sani cewa kuna cikin matsanancin baƙin ciki bisa rashin samun nasarar hallaka Sarki Aminul Has. Tabbas ba za ku taɓa samun nasara ba face kun raba shi da wannan sandar tsafi da takalmin sihiri. Duk duniya babu wanda zai iya taimaka muku ku samu nasarar raba shi da wannan abubuwa face mutum biyu. Na farko shine Boka Hadimul Asur, sai kuma ni ɗin nan. Ni kuwa ba zan taimaka muku face kun yi mini wani abu guda ɗaya." Cikin matuƙar mamaki Waziri Akiyanu ya dubi Boka Shuburul Uzab ya ce, "Kai kuwa menene abin da kake so mu yi maka?" Boka Shuburul Uzab ya yi murmushi sannan ya ce, "Ina so ku sato mini dokin nan na Sarki Aminul Has wanda ya yi tafiya da shi a cikin ƙarƙashin teku, domin na ciri wani sinadarin tsafi a cikinsa, wanda shine zan cika burina na duniya." Cikin mamaki Akiyanu ya dubi Boka Shuburul Uzab ya ce, "To ai wannan doki ba shi da wani sihiri a jikinsa." Boka Shuburul Uzab ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Kai ne dai baka sani ba, ai sakamakon ɗaukan da wannan guntun aljanin ya yi masa yanzu ya sami sirrukan tsafi guda 100 ba ɗaya irin na Sadauki Awaisu." Akiyanu ya sake tambaya, "Wane ne kuma Sadauki Awaisu?" Boka Shuburul Uzab ya ce, "Sanin wannan ba shi da wani muhimmanci a gare ku. Yanzu sai ku amsa mini muradina kafin na gaya muku hanyar da za ku bi ku raba Aminul Has da ababen dogaransa. Shin kun amince za ku sato mini dokin?" Waziri Akiyanu ya ce, "Ƙwarai kuwa, ai sato wannan doki a gare mu abu ne mai sauƙi tamkar wanke hannu da ruwa."
Boka Shuburul Uzab ya yi dariya sannan ya ce, "To shikenan, sai ku tashi ku tafi zuwa birni. Na ba ku kwana 5 rak ku sato wannan doki ku kawo mini. Kuna kawo mini shi, na yi alƙawarin zan gaya muku yadda za ku yi ku raba Aminul Has da sandarsa da kuma takalmansa na tsafi don ku sami damar hallaka shi." Ko da gama wannan jawabi sai Boka Shuburul Uzab ya lumshe idanunsa ya ɓace ɓat daga cikin turakar. Ko daga naka sai su ma suka hau dawakansu suka nufi birnin Misra. Ba su isa cikin gari ba sai da dare ya soma. Maimakon su rarrabu kowa ya tafi gidansa, sai suka sake ɗunguma gaba ɗaya suka tafi zuwa gidan Waziri Akiyanu. Suka sake sabon zama na musamman don tunanin hanyar da za su bi su sami nasarar sato wannan doki na Sarki Aminul Has. Abin da su Waziri Akiyanu ba su sani ba shine Boka Shuburul Uzab yaudarar su zai yi kawai, amma a zahirin gaskiya ba zai iya raba Sarki Aminul Has da abubuwan nan biyu ba. Sirrin da ke son ya cire a cikin jikin dokin Aminul Has kuwa shine irin sihirin da ke jikin yarinya Arfila, 'yar Sadauki Awaisu, kuma irin su ne a jikin wannan sanda da takalmi na Aminul Has. Duk abin da wannan guntun aljani ya taɓa da hannunsa sai ya sami wannan sihiri. Dalilin haka ne dokin Aminul Has ya sami wannan sihiri.
Gaskiya ni ma zan je ya taɓa ni saboda in samu wannan sihiri.
A can birnin Askandariya kuwa, lokacin da Sarki Saibul Hairi ya ci gaba da laɓewa a cikin fadar Sarki Barusa, yana hangen abubuwan da ke faruwa, kawai sai ya ga wata kyakkyawar mace ta gaban kwatance ta bayyana a gabansa tana mai yi masa murmushi. Har ya yunƙura zai bar wajen, ta dakatar da shi ta ce, "Tsaya na nuna maka hanyar da zaka bi ka je inda gatarin sihiri yake. In kuwa ka bi wata hanya daban, halaka za ka yi." Cikin matuƙar mamaki da rashin yarda, Sarki Saibul Hairi ya dube ta ya ce, "Ke kuma wace ce, kuma saboda me za ki nuna mini inda gatarin sihiri yake, alhalin kuna son wannan gatari fiye da komai a cikin birnin nan?" Kyakkyawar ta ce, "Babu isasshen lokacin da zan iya maka bayani yanzu, amma bayan ka sami nasarar ɗauko gatarin sihiri zan yi maka bayanin komai." Ko da gan faɗin haka sai ta ja shi zuwa wani saƙo daban. Suka ci gaba da tafiya suna ratsa waɗansu manyan ɗakuna har sai da suka shige cikin ɗakuna 100. Ko da suka isa gaban ƙofa ta 101, sai kyakkyawar ta tsaya ta ce, "Gatarin sihiri na cikin wannan ɗaki a rataye a jikin bango, kuma akwai dakaru mutum 3,000 a ciki masu tsaron gatarin, waɗanda suka kasance ƙarfafa kuma sadaukan gaske. Yanzu sai ka shiga cikin ɗakin, ka yaƙi sadaukan 1,000 ka karkashe su, sannan ka fito na saka ka a hanyar da za ka fita daga cikin gidan sarautar nan, sannan kuma na yi maka jagora zuwa gidan Boka Shamzubul Azwas don ɗauko yarinya Arfila, 'yar sadaukin duniya Awaisu." Anya kuwa ni ma ba zan bi su ba kuwa, ganin yadda mace take son raka Sarki Sahibul Hairi? Ko da jin wannan batu sai Sarki Sahibul Hairi ya cika da tsananin mamakin yadda aka yi wannan kyakkyawar budurwa ta san dukkan shirinsa. Har ya buɗi baki da nufin ya sake mata tambaya sai ta ce da shi, "Na gaya maka cewa ba mu da isasshen lokaci a yanzu wanda zan yi maka bayanin komai, don haka ka yi sauri ka je ka ɗauko gatarin sihirin nan." Ko da jin haka sai Sarki Sahibul Hairi ya buɗe wannan ƙofa ya kunna kai ciki ba tare da fargabar komai ba. Yana shiga kuwa ya hango gatarin sihiri a rataye a jikin bango, sai shaƙi da walwali yake. A gaban bangon da aka rataye gatarin waɗansu murza-murzan ƙarti ne majiya ƙarfi su 3,000, kowannensu a tuɓe daga shi sai kamfai, kuma duk suna riƙe da manyan makamai ababen tsoratarwa. Wani makamin ma tun da Sarki Sahibul Hairi da Najib suka zo duniya ba su taɓa ganin irinsu ba. Su dai waɗannan ƙarti sun ninka Sarki Sahibul Hairi sau 3 a girma da cika ido. Gaba ɗayansu kansu ɗaya ne tamkar tagwaye, kai ka ce mace ɗaya ce ta haife su rana ɗaya. Ko da ƙartin suka ga Sarki Sahibul Hairi ya shigo cikin ɗakin sai suka yi masa ƙawanya. Su duka kowannensu ya kama gyara makaminsa, shi ma Sarki Sahibul Hairi sai ya gyara tsayuwarsa a cikin farin kayan ƙarfen yana jiran ya ga wanda zai fara afko masa. Kamar haɗin baki sai suka tasan masa gaba ɗaya a lokaci guda, ya zamana kowa na kai masa sara da suka, shi kuwa sai ya zama tamkar shaiɗani a tsakiyarsu. Sai ya yi ta kare kansa yana mayar musu da martani. Nan fa aka yi ta gumurzu da fafatawa tsakanin Sarki Sahibul Hairi da dakaru masu tsaron gatarin sihiri. Sai da aka shafe sa'a 2 a haka, su ba su bar shi ya sami damar isa inda gatarin yake ba, shi kuma ya kasa hallaka koda ɗaya daga cikinsu, domin idan ya samu sa'ar sarar jikinsu ma sai ya ga kamar dutse ya sara, babu abin da yake samun su. Wani abu da ya ƙara firgita Sarki Sahibul Hairi shine Ko kaɗan dakarun ba sa gajiya, kuma babu alamar cewa za su gaji. Sarki Sahibul Hairi ya tabbatar da cewa in dai aka ci gaba da wannan faɗa a haka, za ta kai cewa ya gaji sun samu lagonsa. Don haka ya zama wajibi a gare shi ya yi tunanin mafita. Ba zato ba tsammani sai dakarun suka ga ya sauya salon faɗa. Dabarar da ya yi kuwa ita ce ya fara tsalle-tsalle yana taka kawunansu yana ƙarawa gaba. Suka rinka kaiwa ƙafafunsa sara, amma saboda zafin namansa sai suka kasa cin masa bare samunsa. Kafin su ankara ya daka tsalle ya dira a kan gangon da aka rataye gatarin sihirin nan. Nan take ya yadda takobinsa ya suri gatarin, duk da cewa gatarin na da matuƙar nauyi, amma sai gashi da hannu ɗaya ma Sarki Sahibul Hairi ke jujjuya shi. Sa'ad da dakaru suka ga Sarki Sahibul Hairi ya suri gatarin sihiri, sai suka sake yin ca a kansa da nufin su ragargaza shi. Shi kuwa sai amfani da gatarin ya ci gaba da saransu. Wo ho ho! A wannan lokaci ne labari ya sha bamban, domin duk wanda ya sara da gatarin sai dai kaga ya faskara shi gida biyu. Sarki Sahibul Hairi ya ci gaba da ragargazar su tamkar mai yanke kabewa, kafin a jima ya fata-fata da su. Babu sauran mutum ɗaya a tsaye gaba ɗayansu. Ko da ya ga ya sami wannan nasara, sai ya ci gaba da tsananin murna, kawai sai ya saba gatarin a kafaɗarsa. Har Najib ya ce kawo gatarin ya riƙe masa, amma sai Sarki Sahibul Hairi ya buɗe ƙofar ɗakin ya fito. A wannan lokaci ne duk jikinsa ya yi kaca-kaca da jini, hatta fuskarsa kuwa sai da ya cire hular ƙarfen da ke kansa sannan ya goge jinin a kan idanunsa. Fitarsa ke da wuya sai ya ga wannan kyakkyawar budurwar a tsaye tana jiransa. Ko da ta gan shi riƙe da gatarin sihiri, sai ta tare shi da farin ciki ta kama hannunsa. Faruwar hakan ke da wuya sai suka ɓace ɓat a tare suka bayyana cikin wata babbar turaka wadda aka yi matuƙar ƙawata ta da kayan ƙawa iri-iri. Daga can ƙuryar kudu an ajiye wani shimfiɗaɗɗen gado na alfarma irin na sarakai. Kwatsam sai suka ga wani a kwance a kan gadon kuma a lulluɓe cikin mayafi. Ba wani ba ne face Bawa Halub yana ta sharar bacci tamkar wanda ke ɗakin matarsa. Nan fa Sarki Sahibul Hairi ya cika da tsananin mamaki, domin shi a saninsa ya baro Bawa Halub a can bayan gari. To yaya aka yi ya shigo har ma ya sami jiki yana barci mai nauyi haka? Ko da kyakkyawar budurwa ta fahimci cewa Sarki Sahibul Hairi na mamakin ganin bawansa Halub a cikin wannan turaka, sai ta yi murmushi sannan ta zauna a gefen gadon tana mai fuskantar Sarki Sahibul Hairi ta ce da shi, ya kai wannan jarumi uban jarumai, ai sai ka zauna don ka huta sannan na baka amsoshin tambayoyin da ka yi mini ɗazu. Sarki Sahibul Hairi ya dube ta cikin kaɗuwa ya ce, yanzu ni ina na ga lokacin zama alhalin na yi sata a cikin wannan gidan sarautar, kuma na tabbatar da cewa da zarar an ankara cewa an ɗauke wannan gatari dole ne a bazama nema na. Ko da jin wannan batu sai kyakkyawar ta dubi Sarki Sahibul Hairi da wani irin kallo mai tattare da alamomin tambaya ta ce, ka kwantar da hankalinka ya kai mai birnin Misira, ka sani cewa kana tare da wadda ta fi kowa sanin sirrin gidan nan. Gama faɗin hakan ke da wuya sai ta miƙe tsaye ta je kan wani tebul ta ɗauko tambula na ruwan inibi ta zo gaban Sarki Sahibul Hairi ta aje kofuna ta tsiyaya ruwan inibin a ciki sannan ta ɗauki kofi guda ta miƙa masa. Take ta kai kofin bakinta ta fara shan ruwan inibin. Yayin da Sarki Sahibul Hairi ya ga ta sha ruwan inibin sai shi ma ya sha nasa. Kyakkyawar ta yi dariya ta ce, ai na san cewa in ban sha ba kai ma ba za ka sha ba, Najib ma ba zai sha ba, domin akwai alamar cewa kana zargin zan iya ha'intar ka. Sarki Sahibul Hairi ya yi murmushi ya ce, ai a duniya idan akwai abin da nake tsoro bai wuce kaidin mace ba, domin za ta iya sa mutum ya rasa mulkinsa, dukiyarsa da rayuwarsa gaba ɗaya. Kyakkyawar ta yi murmushi ta ce, hakika zancen ka dutse ne. To amma ina son ka saki jikinka da ni domin na yi maka alkawarin ba zan cutar da kai ba. Sarki Sahibul Hairi ya ce, to shikenan, na gode. Yanzu kafin ki bani labarin komai ina son ki gaya mini yadda aka yi bawa na Halub ya shigo cikin wannan turaka taki har ya kama bacci haka tamkar yana cikin ɗakinsa. Kyakkyawar na jin wannan tambaya sai ta yi murmushi ta ce, na yarda zan baka wannan labari amma dole sai na fara gabatar da kaina a gare ka. Da farko dai ni sunana Gimbiya Shukura kuma ni ce matar Sarki Barusa mai mulkin wannan birni na Askandariya. Ko da jin wannan batu sai tsoro ya kama Sarki Sahibul Hairi ya miƙe tsaye daga inda yake zaune ya ɗan ja da baya ya ce, ke kuwa menene dalilin da ya sa kika ci amanar mijinki har kika taimaka mini na ɗauko wannan gatarin nasa na sihiri? Sa'ad da Gimbiya Shukura ta ji wannan tambaya sai ta bushe da mahaukaciyar dariya ta ce, ai cin amanar maci amana ibada ne.
Ya kai wannan jarumi, ka yi sani cewa asalin sarautar birnin nan ta mahaifina ce, amma tun ina cikin mahaifiyata uban Sarki Barusa ya kashe mahaifina, alhalin ya kasance babban amininsa kuma wazirinsa, don wai ya gaji dukiyarsa da karagar mulkinsa. A wannan lokaci Sarki Barusa bai fi shekara 7 ba, ni kuwa kamar yadda na gaya maka ko haihuwata ba a yi ba, amma mahaifiyata na ɗauke da cikina wata 6. Bayan shekara 7 sai uban Sarki Barusa ya mutu sakamakon cutar ajali, don haka sai Barusa ya gaje shi yana da shekara 17 a duniya, ni kuma a lokacin ina da shekara 10. Tun kafin Sarki Barusa ya hau kan karagar mulki ya shaƙu da ni ainun, kuma yake nuna mini tsananin ƙauna. A zahiri ina nuna masa ƙauna, amma cikin zuciyata nakan ji na tsane shi kamar yadda na tsani mutuwata. Mahaifiyata ta bani labarin cewar a gaban idanunta mahaifin Barusa ya kashe mahaifina ya haye kan karagar mulkinsa, amma bai san cewa tana laɓe tana gani ba. Dama mahaifiyar tawa ta lura da cewa Barusa na sona, don haka sai ta roƙe ni da na yarda na aure shi ko don na samu damar ɗaukar fansar ran mahaifina a kansa. Da wannan manufa a zuciyata na girma na isa aure. A lokacin da aka ɗaura mini aure da Sarki Barusa tsawon shekara 6 ina tare da shi, ba mu samu haihuwa ba. Kullum sai na yi yunƙurin hallaka shi, amma sai na kasa. Bisa wannan dalili ne na fake da batun tafiyar neman maganin haihuwa wajen bokaye, amma a zahirin gaskiya ba maganin haihuwa nake nema ba. Dama nake nema wacce zan iya hallaka sarki. A cikin yawona ne na haɗu da wani shahararren boka wanda ya sanar da wai ba zan taɓa samun damar hallaka Sarki Barusa ba face na mallaki waɗansu sirrikan tsafi guda 101. Su ko waɗannan sirrika suna nan a jikin wata ƙaramar yarinya mai suna Arfila, ‘'yar wani mashahurin matsafi kuma jarumin gaske, ana kiransa da suna Awaisu. Ko da na ji wannan batu sai na tambayi bokan na ce, yanzu ya za a yi na je inda wannan yarinya take har na sami sirrikan tsafi daga gare ta? Bokan ya ƙyalƙyale da dariya sannan ya murtuƙe fuska kamar an aiko masa da saƙon mutuwa ya ce, ke yarinya, baki isa ki je inda wannan yarinya take ba, domin tana can cikin wani gida da ke tsakiyar tekun Bahar Zallos, mallakin sarkin bokayen aljanu na duniya mai suna Shamzubul Azwas. Baki isa ki je wannan wuri ba har ki sami ikon shiga cikin wannan gida, amma idan kika yi haƙuri nan da waɗansu 'yan shekaru kaɗan akwai wani jarumin sarki da zai zo birninku neman gatarin sihirin da kuke bautawa. Idan kika taimaka masa ya mallaki gatarin sihirin, za ki iya tafiya tare da shi zuwa tsibirin Bahar Zallus, ku shiga har cikin gidan boka Shamzubul Azwas, ku ɗauko yarinya Arfila. A sannan ne sai ki biya buƙatar ki ta samun sirrikan jikinta. Lokacin da bokan ya zo nan a zancensa sai na tambaye shi na ce, ta yaya zan iya cire sirrikan tsafin daga cikin yarinyar? Ko da jin wannan tambaya sai bokan ya bushe da dariya ya ce, ai wannan kuma aikinmu ne na bokaye, ba naku ba. Ke dai da kin ga kun ɗauko yarinyar sai ki san dabarar da zaki ki raba abokin tafiyar taki da ita ki kawo ta gare ni. Tunda na ji wannan batu sai na ji hankalina ya dugunzuma, na ji cewa ko kaɗan ban yarda da wannan boka ba. Daga wannan rana na daɗa jajircewa wajen neman ilimin tsafi. Na yi yawo ƙasa-ƙasa, gari-gari, ina ziyartar bokaye, ina yi musu alheri mai yawa, suna koya mini tsafi. Sannu a hankali ni ma na zama gawurtacciyar bokanya a sirrance ba tare da mijina ya sani ba. Don haka a yanzu ina sanar da kai cewa Hadimul Asur so yake kawai ka kawo masa wannan yarinya don cika burin rayuwarsa, amma ba don ya biya maka buƙatar ka ba. Ni a yanzu na yi maka alƙawari in dai ka taimaka mini muka ɗauki Arfila na ciri sirrikan tsafinta guda 101, zan yi tsafin da za ka zamo attajirin da babu kamarsa a duniya. Za ka auri waɗannan 'yan mata uku da babu kamarsu a duniya, kuma sunanka da mulkinka za su shahara ko'ina cikin duniya. Sada Gimbiya Shukura ta zo nan a jawabinta sai Sarki Sahibul Hairi ya yi shiru ya shiga tunani mai zurfi yana juya al'amarin a ransa. Daga can sai ya ɗago kai ya dube ta ce, na gamsu da duk jawabinki kuma na amince zan baki haɗin kai domin mu cika burin rayuwarmu. Yanzu sai ki amsa min tambayar da na miki akan yadda aka yi bawana ya zo cikin turakarki har ya kama barci mai nauyi akan gadonki na alfarma. Nan take Gimbiya Shukura ta kwashe labarin duk abin da ya faru tsakaninta da bawa Halub ta zayyana masa har izuwa sa'ad da ta yaudare shi da batun za ta ceci rayuwarsa da ta mai gidansa. Dalilin da yasa ya ba ta kansa kenan suka kwanta tare. Shukura ta ce, maganar gaskiya ban tara da bawa Halub don na samu haihuwa ba, sai don kawai na ci mutuncin mijina kuma na ci amanarsa saboda yadda Na san cewa yana tsananin tsanar baƙar fata a rayuwarsa, to yau gashi matarsa da yake matuƙar so fiye da komai a rayuwarsa ta kwanta da baƙin fata kuma bawa. Lokacin da Gimbiya Shukura ta zo nan a zancenta, sai takaici da mamaki suka kama Sarki Sahibul Hairi. Ya jinjina kai ya ce, "Hakika ku mata ababen tsoro ne, domin dafinku da kaidinku ya fi na maciji saurin tasiri a jikin ɗan adam. Hakika sai yanzu na fuskanci cewa ba ƙaramar ni'ima nake ciki ba da ban yi aure ba." Shukura na jin wannan batu sai ta bushe da dariya ta ce, "Haka kuma ba ƙaramar ni'ima kai asara ba, domin duk mutumin da bai taɓa yin aure ba ya rasa kaso 80% na daɗin duniya. Zama da su fitina, rashin su kuma asara." Sarki Sahibul Hairi ya ce, "Har yanzu dai ban fahimci wannan karatun naki ba. Abin da nake so da ke yanzu, mu ajiye wannan zancen komai a gefe, kawai ki fitar da mu daga cikin gidan sarautar nan, mu tafi zuwa tsibirin Bahar Zalus don shiga gidan Boka Shanzubul Azwas mu ɗauko yarinyar Arfila." Gimbiya Shukura ta murmushi ta ce, "Yanzu nan zan aikata haka, amma dai ina mai daɗa yi maka tuni da cewar ka manta da batun bokanka Hadimul Asur cewa zai taimake ka idan ka kai masa yarinya Arfila. Tabbas yaudarar ka zai yi kawai ya biya tasa buƙatar. Abin da nake so da kai shine ka bani wuƙa da nama, in dai muka mallaki Arfila tamkar burinmu gaba ɗaya ya cika ne." Sarki Saibulari ya yi murmushi ce, "Ai shikenan, na amince da duk abin da kika shirya, na baki wuƙa da nama." A zuciyar Sarki Sahibul Hairi ko kaɗan bai baiwa Gimbiya Shukura amana ba, don haka duk yadda zai yi ba zai yadda ta raba shi da Arfila ba. A can ƙarshen zuciyar Sarki Sahibul Hairi sai ya ji yana wasuwasi dangane da al'amarin boka Hadimul Asur. Ya ji cewa shi ma bai yarda da shi ba, kawai akwai alamun cewa shi ma akwai wani abin da yake so ya mallaka, shi yasa yake son mallakar yarinyar Alfila. Abin da Sarki Sahibul Hairi ya yanke wa kansa hukunci shine in dai ya sami nasarar ɗauko yarinyar Arfila, kai tsaye zai tafi da ita zuwa ga mahaifinta Sadauki Awaisu, sannan ya nemi taimakonsa bisa nemo waɗannan 'yan mata uku. Sahibul Hairi ya ce a cikin ransa, idan har Sadauki Awaisu ya cika ɗan halak wanda ya san mutunci, har idan ƙaunar da yake yi wa 'yarsa 100% ce, to lallai ba zai ƙi taimakonsa ba idan ya sada shi da Arfila. Saibulari na cikin yin wannan tunani ne Gimbiya Shukura ta runtse idanunta ta fara karanto waɗansu da lazubai na tsafi. Fara hakan ke da wuya sai ga wata jibgegiyar halitta ta ratso ta cikin saman rufin ɗakin kamar haske, ta faɗo gaban Shukura. Wannan halitta ba komai bace face aljani Dabarus. Aljani Dabarus na da siffa irin ta bil'adama, wato yana da hannaye da ƙafafu da ƙirji da wuya da kai, sai dai kansa rafkeke ne, yana da wangamemen baki cike da haƙora, hancinsa ma wawa keke ne, amma idanunsa 'yan ƙanana ne, koyaushe jawur suke kamar gauta, yana da dogayen kunnuwa waɗanda suka ƙara masa muni, fuka-fukansa manya-manya ne guda biyu. Ko da saukar aljani da Barus a gaban Gimbiya Shukura, sai ya rusuna ya kwashi gaisuwa, sannan ya ce, "Ya shugabata, me kike buƙata daga gare ni? Ki sani cewa a shirye nake na sallama rayuwata don faranta miki." Shukura ta dubi aljani da Barus ta ce, "Bukata ta da kai kawai ita ce ka ɗauke ni da wannan jarumin ka kai mu can tsibirin Bahar Zallos inda gidan Boka Shanzubul Azwas yake." Ko da jin wannan batu sai aljani da Barus ya ƙwalla ihu ya faɗi ƙasa yana birgima da tuba, ya ce, "Ki mini rai ya shugabata, ki sani cewa tsakanin mutum ko aljan duk wanda ya kusanci gidan Boka Shanzubul Azwas take ke narkewa ya ɗige ya zama ruwa. Don haka ina mai roƙonki da ki sauya mini aiki da wata bautar, amma ba wannan ba." Kwatacin wannan batu sai Gimbiya Shukura ta daka wa aljani da Barus tsawa ta ce, "Kai sha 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 banza, ai ba cewa na yi dole sai ka kai ni har ƙofar gidan ba, za ka iya ajiye mu nesa da gidan. Ko da ya kai tafiyar rabin sa'a ce, mu mun san yadda za mu ƙarasa can, kai kuwa sai ka jira mu a baya inda za ka iya tsayawa." Aljani da Barus ya saki murmushin murna ya ce, "Yauwa, yanzu na ji kan zance, wannan ai ba matsala ba ce, sai ku hau bayana mu ɗau hanya." Ko da jin haka sai Shukura ta buɗe wata akwatu ta ɗauko wata garkuwa ta zinare ta miƙa wa Sarki Sahibul Hairi ta ce, "Ka riƙe wannan domin za ta maka amfani a gidan Boka Shanzubul Azwas." Ba ta da gardamar komai ba ya sa hannu ya karɓi wannan garkuwa da hannun hagu, a hannun dama kuwa ya damƙe gatanan sihiri. Nan take Shukura ta taɓa kafaɗar Bawa Haluf, kawai sai ya farka daga bacci ya miƙe zaune zumbur a firgice, amma.
Da ya ga Sarki Sahibul Hairi tsaye a gabansa riƙe da gatarin sihiri da baƙuwar garkuwa, sai murmushi ya kama shi. Gimbiya Shukura ta dubi Sarki Sahibul Hairi ta ce, "Ai sai ka hau kan aljani da Barus ka zauna daga gaba, da ni da Halub mu zauna a bayanka." Sarki Sahibul Hairi ya ce, "Wannan ba laifi ba ne." Nan take kuwa ya hau kan bayan Dabarus ya zauna. Faruwar hakan ke da wuya sai Halub da Shukura suka yunƙura da nufin su ma su hau bayan Dabarus. Ba zato ba tsammani sai suka ga bangon ɗakin ya dare gida biyu. Sai ga Sarki Barusa ya ratso ta ciki sanye da baƙaƙen kayan yaƙin nan waɗanda Sarki Sahibul Hairi ya gani a gidan ƙarƙashin ƙasa a saƙale a jikin bango, tare da fararen da ya sa da kuma jajaye.
Ni kaina ganin Sarki Barusa ya ratso ta cikin bangon ɗakin ne ya sa na kasa ci gaba da karatun.